Ubangiji subhanahu wata'ala yakan saukarwa da bayinsa wani abu na jarraba, ko dai saboda asbab duniyawiyya, wato wasu abubuwa na rayuwar duniya waɗanda sukan haifar da irin waɗannan musibu. Ubangiji subhanahu wata'ala yakan yi haka domin wannan musibar ta zama uquba ga waɗannan da suka yi kuskuren. Awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Ce yayin da wata musiba ta same ku, da can Allah subhanahu wata'ala ya sa kun samu ganima, kun ci riba ta yaƙi, kun samu ganima ninkin ba ninkin. Qultum anna hadha, sai ku riƙa tambaya ta yaya haka, me ya faru ne, ta ina wannan abu ya same mu? Allah ce qul, ka ce huwa min indi anfusikum, daga wajen ku ne, ku kuka jawo kanku. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Haka Ubangiji subhanahu wataala na iya jarrabar bayansa da wata musiba saboda wani sabab, saboda wani dalili da ya faru a cikin rayuwarsu. Ubangiji ya jarrabe su, ya yi musu haka saboda ya rage musu nauyin uquba a lahira subhanahu wataala. Nauyin uquba a lahira, Ubangiji ya haifar musu da wata abu na musiba a duniya, don wannan ya zama musu kafara daga abin da zai same su a ranar gobe kiyama. Ko kuma Ubangiji ya saukar musu da wannan musibar ba dan sun yi wa Allah wani abu ba, ba dan kayi laifi ba, amma Allah subhanahu wataala ya saukar maka da wani abu na jarraba ba dan ko ba dan ya ɗaukaka darajarka, ya ɗaukaka sha'aninka, ka ƙara samun kamala da ɗaukaka a gurin Allah subhanahu wataala. Saboda haka ba wai kowace musiba bace in ta samu mutum take nuna cewa yayi wa Allah laifi. Inda haka ne to da babu wata musibar da za ta samu annabawa, amma ai musiba ta samu annabawa, kuma wannan bai kasance saboda sun yi wa Allah wasu laifuffuka ba har ya jaza musu wannan musibar, a'a, saboda darajar su da martabar su ta ƙara ƙaruwa, kamar yadda za mu yi magana, za mu yi bayani a nan gaba. Don haka Ubangiji subhanahu wata'ala yana iya sanya bawansa bayan ya saukar masa da wannan musiba kuma ya bashi gamdakatar, ya gane hikimar Ubangiji subhanahu wata'ala cikin wannan abin da ya same shi, sai kuma ya koma ga Allah subhanahu wata'ala, ya maida al'amarinsa ga Allah, ya haƙuri. Sai kuma Ubangiji subhanahu wata'ala bayan ɗaukaka darajarsa da zai yi da faruwar musibar gare shi, sannan kuma ya ƙara masa wata martabar saboda haƙurin kuma da zai yi. Wato kaga ya samu riba biyu kenan, ribar abin da ya same shi nan na musiba dan Ubangiji ya ƙara ɗaukaka darajarsa, yayin da ya haƙuri kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya bashi lada na masu haƙuri. Kuma wannan ayar tana nuna cewa marasa haƙuri, kamar yadda masu haƙuri aka ce ula'ika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ula'ika humul muhtadun. To wannan gabar ko wannan ayar tana nuna marasa haƙuri su kuma za sun cancanci akasin waɗannan sifofi. Idan mai haƙuri an ce alaihim salawatu min rabbihim, suna da yabo bayan yabo da Ubangiji zai ta musu saboda haƙurinsu. Kaga mara haƙuri kenan zai gamu da zargi da suka daga Ubangijinsa, akasin wannan. Sannan wa rahma, wanda za su samu rahama, shi kuma zai gamu da me kenan? Zai gamu da uquba, zai gamu da uquba ta Ubangijinsa. Sannan wa ulaika humul muhtadun, waɗannan su ne shiryayyu. Kaga mara haƙuri kuma zai kasance ɓatacce kenan, ɓatacce wanda ya hasara. To ka haɗa waɗannan mutane guda biyu, da wanda ya haƙuri da wanda ya bai haƙuri ba, ka duba bambanci da ke tsakaninsu. Ɗauki sifofin wannan, ɗauki sifofin wannan, ka ga irin girman bambancin da ke tsakaninsu. Abinda wannan ya ɗauka, wannan ya ɗau akasinsa. Wannan ya ɗau haske, wannan ya ɗau duhu. Wannan ya ɗau fari, wannan ya ɗau baƙi. Wannan ya ɗau sanyi, wannan ya ɗau ƙuna. Wato akasi tamaman na abinda wannan zai ɗauka, wannan shi zai ɗauka. To ko wannan kaɗai ai ya isa ya sanya mutum ya ainihin kwantar da hankalinsa yayin da wani abu na jarraba zai faru gare shi, ya nutsu, ya kwantar da hankalinsa don ya samu kansa cikin wannan tawaga wanda har Allah da kansa ya ce a yi musu albishir, wa bashir sabirin. Wannan kaɗai ya isa ya sa shi ya yi wannan. Saboda me? Saboda yana gudun, zai yi gudun cewa idan ya ƙi yin haƙurin da mai da al'amarinsa ga Allah, To akasin wannan abin kuma shi zai biyo baya. To kaga ga musiba, wannan rakin nashi da rashin haƙurin da fushin ba zai canza wannan musiba, zai ɗauke masa musibar ba. Ko baya ga wannan har ila yau Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi ainihin ya soke shi, ya zarge shi, sannan kuma ya tanadan masa da wata uquba, sannan kuma ga bata da yake ciki. Kaga wannan shine a hashafan wasu akila, an baka abu mara kyau kuma an maka mummunan awo, gashi ba kyau abin kuma sannan awon shi ma aka zo aka yi kwange a cikinsa. To idan ka fahimci wannan sai ka fahimci cewa akwai babban lada ga waɗanda suke haƙuri, kuma zaka fahimci cewa marar haƙuri zai samu kishiyar wannan abu da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. Ka duba a cikin ayar Allah subhanahu wata'ala sai ya ce wa bashiris sabirin, aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ka yi musu albishir, ka yi wa masu haƙuri albishir. Allah subhanahu wata'ala yana iya yin albishir ɗin da kansa, amma kuma sai ya jingina yin albishir ɗin ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce ka yi musu albishir dan mu bayi mu fahimci cewa muna da buƙatuwa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin duk lamarinmu, muna da buƙatuwa zuwa gare shi. Saboda haka, saboda alkhairan da za su biyo ta hannunsa, yayin da mutum ya kawo maka albishir ba za ka manta da shi ba. Duk mutumin da zai ɗauko albishir ya kawo maka, to duk sanda ka tuna abin farin cikin shi za ka fara tunawa. To saboda haka kaga a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne mai mana albishir, to duk sanda muka tuna wannan farin ciki na wannan wato garabasa da Ubangiji subhanahu wataala yake zantar da mu ita, to za mu tuna Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wasiɗa, shine sababi, Ubangiji subhanahu wataala ta hannunsa ya mana wannan albishir. Saboda haka a dunkule za mu ga Ubangiji subhanahu wataala ya yi wa masu haƙuri wato alkawarin abubuwa guda uku, wanda dukkaninsu kowanensu ya fi duniya da abin da yake cikinta, ballantana abin da ya rasa, ya fi duniya da abin da yake cikinta. Salawatuhu ta'ala, Ubangiji ya yabe ka, ya yi maka jinjina a wajen mala'iku. Babu shakka wannan ya fi duk abin da zai mallaka maka a duniya. Ya yi maka rahama, rahamarsa ta fi komai da za ka samu a duniya. Sannan abu na uku, ya keɓance ka, ya ce wa ula'ika humul muhtadun, waɗannan su ne shiryayyu. Ya yi maka wannan shaida, ya sa ka cikin wannan tawaga. To kaga babu shakka waɗannan abubuwa guda uku kowanne khairun min ad-dunya wa ma fiha. Ubangiji ya yi alkawarin waɗannan,